Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Mabaruka. Har yanzu dai muna cikin littafin Mabaruka, sai ku kasance da mu domin ci gaban labarin. A baya mun dakata ne a inda Muktar yake lallaɓan ƙannensa kafin ya ɗora da magana ya ce, ban san ta ya zan so mu yi muku bayani ba, dan na kasa tuno abin da ya faru da ni, ni dai na san tabbas abu mara daɗi ya gudana tsakanina da Momi. Amma ba zan ce ga yadda abin ya kasance ba. Burina na son tuna lamarin shine ya saukar min da ciwon kai tare da zugi mai raɗaɗi cikin zuciyata, wanda faruwar hakan ya sanya ni kuka. Shiru suka yi cike da jin tausayinsa. Wash, ya Allah ka kawo min ɗauki domin girman zatinka, ya furta dafe da saitin zuciyarsa. Amin, sanni ya Mufta. Gyaɗa kai yayi yana cije leɓe. Na yafe ma kowa, ni ma ku yafe min, kuma ku ƙara min. Ku roƙa min sauran su ma da su yafe min. Mufta, me haka kuma? Dan Allah ka daina waɗannan zantukan masu faɗar da gaba. Kowane tsanani yana tare da sauƙi. Don haka ka miƙa wa Allah lamuranka. Afuwa zai samu gare ka cikin amincinsa. Tabbas zancen ta gaskiya ne, in ka bar wa Allah komai, lamura za su yi ma sauƙi. To na gode da kulawar ku ƙannena. Miƙewa yayi, su ma suka miƙe, kallon agogon hannunsa yayi. Saura 10 to 15 minutes a kira Maghrib. Fatana shine na fice daga garin Kaduna kafin lokacin yayi. Yau nake son ɗaukar hanyar Bauchi. Zuciyata ta koma can. Kana cikin hankalinka kuwa Mifta? Murmushin dole yayi. Ras nake, amma kunci yayi wa zuciyata yawa. Nutsuwarta shine na bar garin nan cikin gaggawa. La ilaha illallahul azimul halim. Ka lazimci karanta wannan addu'ar, insha Allah zaka samu sauƙin ƙuncin da ke damunka. Godiya nake Mabruka. Zama da ke akwai tarin amfani. To in ka san da haka ka fasa tafiyar, sai gobe ka tafi ido na ganin ido. Dina, ba za ku gane me nake ji ba ne, da ku da kanku za ku bani ƙwarin gwiwar tafiya. Kafin wata cikinsu ta sake magana ya tafi da sauri wurin motar shi ya shiga. Yana shirin kullewa suka riƙe murfin gam. Ƙasa yayi da idanunsa, zuwa can ya ɗago ya tsira Mabruka ido ya ce, ki yafe min ƙanwata, na san na cutar da ke ta hanyoyi da dama, musamman da na so illata miki rayuwa ta hanyar sarrafa ki da martabar ki ta ƙarfi, amma Allah ya tsare ki cikin amincinsa. To ki yi min gafara ba dan ni ba. Ki sani hakan ya faru ne duk dan son da nake yi miki. A manufata in nayi nasara akan ki dole ki amince mu yi aure. Ashe hakan ƙara min baƙin jini yayi. Please forgive me Mabru. Wataƙila ko na samu sauƙin halin da nake ciki. Tuni na yafe maka Mafita, dan ban taɓa kwanciya da ƙullun wani cikin raina ba. Saboda duk in nazo barci zan ce ya Ubangiji na yafe wa duk wanda ya cutar da ni, ni ma ka yafe min dan alfarma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin suka amsa. Ku ba wa Abba haƙuri, na so a ce na sallame shi, amma hakan bai samu ba. Kada ka damu, Abba na da fahimtar lamura. Thanks, Allah ya ƙaddara saduwar mu. Duk yadda suka so hana Mafita tafiya ya ƙi sauraron su, hakanan suna kallon su ya fice. Suka raka shi da addu'ar sauka lafiya. Shiru suka yi, zuwa can Madina ta ja ajiyar zuciya. Ikon Allah, Mabru, me kike hasashe akan abin da ya sanya ya Mafita wannan tafiyar? Wacce ta san zafinsa ita ta haddasa komai. In kuwa haka ne lallai akan maganar ɗazun ce, don haka bari na tafi in ji dalili, daga nan na bata labarin halin da ta jefa shi. Riƙe hannunta Mabruka ta yi cikin takaici ta soma magana. Ashe har yanzu Dina bata yi hankali ba, ashe bata san binne sirri ba, to wallahi wannan surutun naki da son jin ƙwab ba zai fushe ki ba. Kuma da kike son tafiya sanar da Momi, aikin makaro, duba can. Momi ce tsaye a baranda tana kallon duk abin da ke gudana. To uwar kini Bibi ta jima da ganin komai, don haka sai ki adana zantukanki, kuma wallahi ki koyi iya ajiye sirri. Naji, amma wallahi ba zan iya muskilancin ki ba tunda ni ba haka Allah ya yi ni ba. Dafa kafaɗinta ta cikin sanyin murya ta kira sunanta, Dina. Ba manufa na ki koma muskila ba, a'a, ki dai zamo mai ajiye sirri. Ba wai komai kika ji ko kika gani ba ki tafi ki yaɗa ba tare da an tambaye ki ba. Kin ga abin da kika yi ɗazun ya ƙona min. Biki jira Momi ta tambaye ki ba kika so mu koro mata bayanai kamar wata sauna. To na ji, zan gyara madam. Hakan shi ya kamace ki dai. Nace na ji ko? Cikin fushi ta yi maganar. Da murmushi Mabaruka ta bi ta ta nemi mata addu'ar shirya har cikin zuciyarta. Jerawa suka yi zuwa ciki suna maganar rigimar da ta kunno musu na sai sun fito da mazajen aure nan da ƙarshen wata. Cikin talatainin dare gurnanin wani abu mai ban tsoro ya tashi Madina daga barci. Tsoro ya kama ta sosai, a hankali ta matsa jikin Mabruka ta soma tashinta. Mabruka, tashi ki ji kuka mara daɗin sauraro da nake ji. Madina, ki barin ne bacci dan Allah, haba.
Gurnani mai kama da kukan zaki ya kuma kusanto su. Wani ihu Madina ta ƙwalla, Mabaruka ce gaggawar rufe mata baki, ta soma karanta Ayatul Kursi a fili. Jin haka yasa Madina soma binta ita ma, amma jikinta ba inda baya rawa. Zuwa can gurnanin ya dafa, hankalin Madina ya ɗan kwanta, sannan ta koma barci. Sai dai Mabaruka idanunta biyu lamfote kawai tana ta addu'a cikin zuciyarta. Kukan mage mara daɗi aka soma yi, ɗakin ya soma motsi, komai nasa ya soma rawa. Madina ta ƙara farkawa dai a firgice. Mabaruka, gidan nan da aljanu, wallahi bana ƙara kwana cikinsa. Sai ta saki kuka da hanzari. Mabaruka ta rufe mata baki, ta nuna mata hanyar toilet. Tafi kiyo alwala sai mu yi nafila. Kan uba, wallahi ban shiga ni kaɗai. Jimin mugunta, wato in shiga su zuƙe min jini ko? To sake ni in shiga, in ya so su ɓatar da ni in sun iya. A'a Mabaru, mu shiga tare dai, Allah tsoro nake ji. Banza ta da ita, ta miƙe zuwa toilet, aka saki ƙara mai firgitarwa. A guje Madina ta faɗa toilet ta kulle. Mabaruka da ke tsaye tana kallon ta ta soma jin motsin tafiya a bayanta. Ta juyo da ayar Allah a bakinta, sai dai bata ga komai ba. Garan Madina ta fito daga cikin bayi a sukwane, ta zo ta cakume Mabaruka. Wayyo, sun kashe ni, na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidan nan da damuwa, wayyo da ki zo ki ɗauke ni. Da idanuna na ga mutum ba wuya sai kai. Wash Allah na, na gaji, zan mutu, na ce zan mutu. Sai ta silale ƙasa a sume. Iya gigicewa Mabaruka ta yi, da ƙyar dabarar zuba mata ruwa ya zo mata, ta ɗauko mai sanyi a firij ta kwara mata. Kana ta ja numfashi jikinta a sake. Addu'a ta ta tofa mata har ta dawo hayyacinta. Kama ta tai suka shiga toilet ɗin, ita ta soma ɗaura alwala, sannan Madina ta ɗaura cikin rawar jiki. Nafila suka yi raka'a biyu suka sallame, Mabaruka ta miƙa wa Madina Alƙur'ani, suka soma karatu cikin zuciyoyinsu. Sai da suka sallaci asbahi sannan suka koma barci. Ƙarfe 9 na safe suka tashi, wanka suka gabatar, bayan sun shirya suka fito don yin breakfast. Suna saman dining Abba ya fito cikin shirin fita. Cikin girmamawa suka gaisar da shi, ya amsa, hankalinsa na kan Madina wacce ta koma kalar tausayi, jikinta duk yayi sanyi. Lafiya kike kuwa Munawwara? Maimakon amsa sai ta soma kuka. Cikin hanzari Abba ya ƙaraso ya kama ta. Me ke faruwa? Ke da waye? Abba, gidan nan da almutsutsai, jiya basu bar mu mun yi barci ba sam. Me kike son sanar da ni? Kaf ta sanar da shi abin da ya faru da su daren jiya. Dariya ya soma sosai. Momi na gefe tana taya shi, yayin da Mabaruka ce kamar bata san ana yi ba, dan abincin ta kawai take ci hankali kwance. Zuwa can Abba ya dubi Madina wacce take ta hawaye kan suna yi mata dariya. Munawwara, ke nutsu, gidan nan babu wasu junnu, wataƙil mafarkin tsoro kika yi kika zata da gaske ne. Wallahi Abba, a zahiri ya faru, ka tambayi Mabaruka kaji. Fatimatu, na'am Abba. Me ya gaskiyar abin da Munawwara take faɗa? Ba tare da ta kalli Madina ba ta bashi amsa. Dan firgici ta yi cikin dare kawai Abba, amma lafiya lau muka yi barci. Ki ji tsoron Allah Maburu, da tsoron ki nake ji kenan. Ya isa haka nan. An jima in na dawo za mu tattauna akan lamarin. To Abba, a dawo lafiya. Amin. Ya fice, Momi ta ba bayansa. A fusace Madina ta haye upstairs, Mabaruka ta rufa mata baya da sauri. Tana shiga ta ɗauko jakarta ta yo waje. Mabaruka ta kare mata hanyar wucewa. Zan karta miki rashin mutunci wallahi in dai biki kauce na wuce ba. Kallonsa ta yi cike da murmushi da niyyar matsawa. Wai kin zama kurmaci halan? Ɗage mata gira ce tana ci gaba da murmushi cike da fushi, ta finciko ta ta matsar gefe ta wuce. Bayan ta biyo tana dariya, cak ta tsaya a tsakiyar falo. Yanzu Maburu, ni ce kika maida mahaukaciyar ƙarfi da yaji ko? No, sarai na fi kowa sanin kina cikin hankalinki. Kawai na rama abin da yake yi min ne. Kin ga kenan nan gaba in na sanar da ke damuwa ta ba za ki kuma ƙaryata ni ba. Dafe kanta Madina ta yi. Dina, na fi kowa sanin gidan nan yana da matsala, wanda zan tattauna lamarin ne na rasa, amma tunda yanzu kin so mu ganewa sai mu taru mu yaƙi abin. Ke da wa? Da Madina. In kin ganni a lahira kai na akai. Ai ni da kanan gidan Dada na yi, ke na ma koma gidan abina. In kina son gani na can zaki zo ko office, amma ni kam na far gidan nan. Kenan ko da ne ban sake zuwar masa. Me haka kike yi Dina? Kanki ake ji, ni kin ga tafiyata. Ta sauka da sauri, Momi na yi mata magana ta yi baris da ita. Gajiya ce ta bi bayanta da sauri tana cewa, mu je ki sauke ni a bakin kasuwa Hajiya ta. Suna tafi a mota daga ita har Gajiya, babu wanda ya ce da wani komai, sai da tafiyar ta yi nisa sannan ta ce, Mama, wani kasuwa zan ajiye ki? Kai ni kasuwar barci. Ba na gyangyaɗi ba. Afuwan Hajiya ta, to mu tafi kasuwar Kawo. Ji wani rainin hankali. Ni da ban je kasuwar barci ba ne zaki sa ran na kai ki na Kawo farkon Kaduna? To Hajiya, ina zaki kai ni mafi kusa?
Fakin ta gefen titi, ta buɗe box, ta ɗauko wanke amsa, ki hau keke napep ki tafi duk kasuwar da yake son zuwa. Na gode Hajiya ta. Hannu ta ɗaga mata cike da ƙosawa. Rufe bakinta ta yi har ta fita, sai kuma ta dawo ta leƙo ta window. Yauwa Hajiya ta, zancen da kika sanar da Alhaji ɗazun har suka yi miki dariya. To, alal haƙiƙa ni na yarda da zancen. Domin ni kaina na sha ganin ƙatuwar mage idanuna biyu tsakanin falon sama da bene. Amma dai na jiya daga siffar zaki ta soma sai ta koma mage kuma ɗakin. Cikin hanzari ta katse ta, ya isa haka nan mama. Shigo daga ciki dan Allah. Tana shigowa ta fusgi motar da gudu. Bata tsaya a ko ina ba sai a gate ɗin gidan Dada. Kifa kanta ta yi saman sitiyari tana mai da numfashi. Sai kuma ta zabura ta waiga backseat, ta ga Gajiya zaune ta tafka tagumi tana aikin kallonta. Dan harara ta cilla mata. Wallahi mama Gajiya, kin yi mugun ɗaukan alhaki na. Dan kina maganar sai kawai na ji kamar kukan mage cikin mota na. Kai, Allah ya gani na tsorata da lamarin gidanku, shi yasa na ce ni da sake zuwarsa sai ikon Allah. Dariya Gajiya ta kyalkyale da shi har da ƙwalla cikin dariyar ta ce, Hajiya ta, kin fiye tsoro. Lalle uwar ɗaki na jaruma ce. Dan na san da ke ce kike ganin abin da take gani, tabbas ta yanzu mun soma mancewa da an yi halittar ki a doron ƙasa. Eh, na ji dai, ko ma me zaki ce kuma, ai tsoro halas ne. Dariya Gajiya ta kuma sawa. Harara ta kuma sakar mata cike da jin haushin dariyar da take yi, ta ce, ai ita maburuka ruwa biyu ce, rabin ta mutum rabin ta jinsin almutsutsai, kin ga ko me ta yi ba mamaki. Idanu waje Gajiya ta ce, kai Hajiya ta, wato kina nufin cikin Alhaji da umminta wani ba mutum ba ne kenan? Ɗauke kanta ta yi gefe da sauri ta soma latsa hon. Gateman ya buɗe gate, ta shige da gudu. Ko kashe motar bata yi ba, ta fice ta nufi cikin gida da gudu. Ikon Allah. Anya Hajiya bata hautsina wa yarinyar mutane ƙwaƙwalwa ba kuwa? Gajiya ta tambayi kanta cikin zuciyarta. Sahal ne ya ƙaraso wurin riƙe da ball. Kashe motar yayi, ya rusuna ya gaisar da Gajiya. Mamakin faruwar hakan ya kama ta. Amsawa har sai da ya kuma cewa, mama na ce ina yini, ya aiki, lafiya lau ɗan nan. Ta amsa cikin sanyi, dan tun da suke da Sahal bai taɓa gaisar da ita ba balle ya tambaye ta aiki. Ciki ya nufa yana tsalle tare da jefa ball sama yana tafewa. Cike da mamakin sauyin tarbiyya da ta gani a tare da shi ta fito ita ma ta nufi cikin gidan dan ta gaisar da Dada. Ta same ta zaune saman rug, Madina kwance saman kafaɗinta, shi kuma Sahal yana saman kushin kwance. Gaisawa suka yi cike da girmamawa, sannan ta miƙe don tafiya. Dada ta miƙo mata kuɗi, wai ta kuɗin mota. Amsa tai tana zubga godiya. Sahal, ga Gajiya ta zo, tashi ka bi ta wurin mominka. A guje ya kwasa ya shige bedroom ɗin Dada ya kulle ƙofa. Dariya Dada ta saka sosai. Gajiya ta zuba tagumi. Aikin gan shi nan, in ina son ganin tashin hankalinsa to in ce zan maida shi gidansu. To yanzu zan neme shi na rasa, ya ɓoye. Ikon Allah sai kallo. Ai ni ma yanzu na ji kin ce zaki aikin ni gidan, guduwa zan yi na ɓoye. Madina ta ce hakan. Auke ma ɗin? Eh wallahi, dan tashin hankalin da na gani daren jiya ya isa. Bana fata ko maƙiyina ya gan shi. Mutum fa babu wuya na gani ido biyu ba a mafarki ba. Kai, Allah ya taimake ni jiya gudawa bai zubo mun ba. Amma na san na yi ɗan fitsari kaɗan mai mugun azaba yayin fitar shi. Na shige su ni Hauwa. Wannan wani irin gida ne da yake son zama tsamiya majattara iblisai? Sahal ya ce yana cikin barci ya ji ana kiran sunarsa. Ko da ya farka sai ganin mage baƙi irin yayi a gabansa. Bakinta na zubar da jini tayo kansa. Shine bai sake sanin inda kansa yake ba sai washe gari a gadon asibiti. Dalilin da yasa kenan ya ce shi da gidan sai in ana zuwa a lahira ko zai bi ta gefensa, shi ma ba zai shiga ciki ba. Dada, tofa min addu'a, kaina na yi min ciwo, wayyo. Ji nake kamar magen mata biyo ni gidan nan. Domin aman sautin kukanta nake ji cikin kunne na. Cikin rawar jiki take magana tana kuma shigewa jikin Dada. Natsu Munawwara, babu wani mugu da zai iya shigowa gidan nan sai ikon Allah. Gajiya ta numfasa. Amma Hajiya Dada, me yasa ba za a yi saukar Ƙur'ani a gidan ba? Tunani na kenan Gajiya, zan tuntuɓi Usman ɗin na ji ko me zai ce a kai. To Allah ya sa a dace. Bayan tafiyar Gajiya, Dada ta dubi Madina. Munawwara, ita Fatima ba ta gane ganin komai ne a gidan da ban ji an ce ga abin da ta gani ba? Ai ita bas ce Dada. Dan nata yafi na kowa, shi yasa na cewa Gajiya ruwa biyu ce ita, rabin ta mutum rabin ta jinsin almutsotsai. Ke ni da Allah na tsiki min bayanin da zan fahimta. Ba zan iya ba Dada, ki kira ta dan waƙa a bakin mai ita an ce yafi daɗi. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta nufi ɗakinta. Buɗe baki Dada ta bi ta da kallo, zuwa can ta sake ajiyar zuciya. Zan ko game da Hannatu in har na bincika na gano bata daina yawon asarar nan nata na bin bokaye da mushrikan malamai ba. Gashi nan tana son mai da gidanta sansanin aljanu don neman abin duniya da zaka mutu ka bar shi.
Mama Gajiya, yau ki gama komai da wuri don tare za mu. Na jima rabona da zuwa, cewar Mabaruka. An gama, uwar ɗaki na, dama kamar kin san ya ce ko yana son magana da ke. Na manta ne ban sanar miki ba. Oke, mu je na taya ki. Ko ma kammala cikin lokaci. Akan hanyar su na dawowa daga kaiwa almajirai sadaka, Mabaruka ta dubi Gajiya. Mama na, malamin can yayi min zantuka masu ban al'ajabi. Duk mafarki na sai da ya sanar da ni wasu, hatta da labarin Madina sai da yayi min. Kai, na sha mamaki wallahi. Ina ganin shi tare da almajiransa za mu sanya su yi mana sauka. Dan na ji Abba na ga ma za a yi wa gida. Hakan zai fi kam. Kuma uwar ɗaki na, ki kuma dagewa da addu'a, don wallahi momin kuma tsafiya ce. Kaɗan ya rage sitiyarin bai kubce daga hannunta ba. Gajiya sai salati take jerawa, jiki na rawa. Mama na, nutsu, ba abin da ya faru. To alhamdulillahi, amma dai uwar ɗaki na a raga kulawa. Wannan irin ganganci da rayuwa haka? Murmushi mai sauti ta yi. To mama na, zan kiyaye gaba. Amma don girman Allah, me gaskiyar zancen ki na cewa mami matsafiya ce? Labari ta so mu bata na abin da ta gani ranar da ta ganta cikin ɗakin Mafita. Mama, to ki kama bakinki, don wallahi in ta sani kashin ki ya bushe. Kuma ina roƙon ki da ki kauce wa irin wannan gane-ganen domin tsira da lafiyarki. To uwar ɗaki na, ni ma ban san dalilin da idanuna suka kallo waɗannan al'amura ba. Shiru Mabaruka ta yi, amma ƙasar ranta mamaki gami da tsoron lamarin momi ce suka addabe ta. Tsafi, tsafi, kalmar ta yi ta nanatawa kenan cikin ranta. Maimakon ta nufi hanyar gida, kawai sai ta nufi gidan Dada. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba don jin gaba da ci gaba da jin wai me yake faruwa ne haka. Huta.